Mun tsaya ne a inda Mom take ta zuba har ta ƙare ya kashe wayarsa. Can dare ya shigo gidan, Mom na zaune ita da amarya a falon su. Ya gaida Mom ya wuce, yana lura da amaryar shi sai bin shi take da kallo tana murmushi kamar mayya. Mom ma ta lura, shi yasa ma bata tsayar da shi ba sun yi hira. Sara ta ce, "Mom, jiyan da ya wuce ni bai san ni ce amaryar shi ba? Ko gabatar da ni baki ba?" "Kar ki damu, zai san ki a hankali, ƙila ya gaji ne." Sara ranta a ɓace ta ce, "Amma ai kin san tuntuni shi nake jira." Ta tashi ta yi fu ranta a ɓace ta wuce ɗakinta. Ta feso wanka, ta shafe jikinta da wani magani. Ta ware cinyoyinta, ta tura wani abu a ƙasanta. Mom na zaune har lokacin Sara ta fito falonsu sanye da rigar bacci mai ɗaukan hankali da kaɗan tsayin rigar ya wuce cibiyarta. Mom ta miƙe da sauri har da tuntuɓe, ta jawo hannunta ta tura ta ɗakinta. "Baki da hankali ne? Za ki fito haka cikin ko in kula?" Ta ce, "Wurin mijina zani. Bai kamata ya kwana da gajiya ba. Na ga alama yana tare da loneliness." Mom ta ware ido ƙirjinta na duka. "Ke baki san duk wata halittar maza ba shi da ita ba? Ki rufa ma kanki asiri." Ba hankali ya cika ba. "To na ji." Tana kaiwa nan ta fita, ta fara ƙwanƙwasa ƙofar Abdul. Mom cikin ƙara ta ce, "Ke lafiyarki kuwa? Amarya kike fa, ba za ki jira ya neme ki ba?" Ko kallon Mom bata ishe ta ba. Ta buɗe ƙofar ta, ta bi ta gefen shi ta shige. Mom ta taho kamar guguwa. Ganin haka da sauri ya maida ƙofar ya rufe. Ai kuwa Mom ta fara bugun ƙofar kamar ta ɓalle. Duka take iya ƙarfinta. Ganin irin dukan ƙofar da Mom yake yi ya sa Abdul ƙoƙarin buɗe ƙofar. ‘Yar Yarbawa ta yi hugging ɗinsa da sauri tare da faɗar, "No dear, kar ka buɗe, ka bari kawai mu kashe amarcinmu." Ashe dama haka Mom take? Kan ta ƙarasa ta ji saukar mari. Ba shiri ta riƙe kuncinta. "Ni ka mara Abdul? Ni fa matarka ce." Kallon ta yi daga sama har ƙasa. Sara irin matan nan ne masu ƙiran maza. Giant, ga tsaho ga ƙiba. Ga ta baƙa ƙirin sai uban ƙaton baki. Ya nuna ta daga sama har ƙasa. "Ke ce amaryar tawa? God forbid." Da sauri ya je buɗe ƙofar, ganin Mom na neman karya ƙyauren. Yana buɗewa Mom ta fara fizgo Sara, ta fara wanka mata mari, ji kake tas tas. Mari huɗu Mom ta bata masu rai da lafiya. Ta ja ta ƙi sai ɗakinta, ta wurga ta janyo ƙofa ta rufe. Sai huci Mom ke yi, "Don ubanki an ce miki ɗana sa'anki ne?" Ta dawo ta zube saman sita a falon su. Abdul gaba ɗaya daskarewa yayi a wurin, rungume da hannayensa a ƙirji. Tab, halin mahaifiyarsa ƙila sai ya sa a yi mata ruƙiyya. Juyawa ya shige ɗakinsa, ya shiga toilet ya yi tsarki tare da ɗauro alwala, ya zo ya tada iƙama. Tima tana jin duk badakalar da ake yi, ita kan abin har dariya ya bata. Sai ka ce shirin fim. Miƙewa ta ɗauro alwala ta zo ta haye sallaya ta tada sallah. Ta kammala tana roƙon Allah ya taimake su akan wannan surukar zamanin da ya haɗa su da ita. ‘Yar Yarbawa kan Mom tana tura ta a ɗaki ta rufo ƙofa ta baya. Mamaki ya hana ta ko motsawa. Dama haka Mom take? Lallai kuwa ta ɗebo ruwan dafa kanta. Zance take so, bata san waye Sara ba. Wani ƙayataccen murmushi take yi. Da asuba Abdul ya fito zai je masallaci, a falon nan ya tarar da Mom sai gyangyaɗi take rafkawa. Zuwa ya durƙusa a gabanta, tsananin tausayinta ya kama shi, yanzu duk a kansa ne Mom ta shiga wannan hali. Firgigit ta tashi, "Abdul, har an kira sallah ne?" Ɗaga mata kai yayi. Ta miƙe ta yi hanyar upstairs. Jiki a sanye Abdul ya miƙe zuwa masallaci. Misalin ƙarfe 8 na safe, Tima ta gama haɗa musu breakfast kenan tana ɗibar nata Abdul ya ƙaraso dining. Rungume matar shi yayi tare da bata peck. "My sugar, kina lafiya?" Ƙalau ta ce fuskar nan tata babu walwala. Sai ga Mom ta sauko. "Uban me kake yi, Abdul, bayan ka san yau Monday, ranar sammako?" A firgice ya juya suna dubanta. Mom ce cikin riga da skirt na Swiss. Sun kama ta dam, ƙyar take numfashi. Tima ta zube tana gaidar da ita. Banza ta yi mata. Jiki ba ƙwari ta bar dining ta wuce ɗakinta. Abdul ya gaidar da ita cikin washe baki ta karɓa masa. "Son, maza ka yi ka gama ka wuce office." Ransa a tunkushe ya yi breakfast ya kammala, ya yi Mom sallama ya bar gidan. Ganin Abdul ya bar gidan Mom ta saki ajiyar zuciya. Ta janyo kayan breakfast ɗin ta yi ƙat. Ta ƙara komawa ta sama ta yi rashe-rashe kan bed ɗinta. ‘Yar Yarabawa tana laɓe a window ɗakinta tana ganin Abdul ya yi wa motarsa key an buɗe masa gate ya bar gidan. Ta fito falo, ko kayan bacci bata cire ba, ballantana wankan safe.
Direct dining area ta yi tana buɗe warmers ɗin da ke jere a kan tebul. Zama ta yi a ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin ta kwashi abin da ranta ke so ta narke. Breakfast sun ratsa ta ta yi ƙat. Ta goge bakinta da tissue ta bar gurin. Shigewa ta yi kicin ta buɗe ƙofar store. Sabuwar mopper ta gani ta ɗauko ta haye upstairs. Tura ƙofar ɗakin Mom ta yi a hankali ta shige ta saka key. ‘Yar Yarabawa tana shiga ɗakin Mom ta maida ƙofa ta rufe. Mom an yi rashe-rashe a kan bed har barci ya fara fusgarta. Ta ji an yi mata tsaye a ka. Miƙewa ta yi zaune tare da lalubo ɗan kwalinta ɗaya da ya zame daga a gurin bacci. "Ke lafiya kika shigo min ɗaki?" Mom ta faɗa cike da hargowa. Ɗora ƙafarta ɗaya ta yi a kan bed, ɗaya kuma na a ƙasa. Hannu ta ɗora a baki alamar Mom ta yi shiru. "Ni Sara ina matsayin 'yar Yarabawa gaba da baya za ki falla wa maruka jiya ko? Kin manta dangantakarki da mamana ko? Hmm." Ta yi wani ƙayataccen murmushi wanda ya ƙara fitowa da muninta. "Yau za ki gane wanda kika taɓa." Kan Mom ta ce wani abu 'yar Yarabawa ta fara faffalla mata maruka masu kyau har guda takwas. Tuni Mom ta fita hayyacinta. Ta janyo mopper ɗinta ta fara ƙwala Mom a ko'ina a jikinta. Mom ta hau ihu da juye-juye a gado har ta faɗo ƙasa. Ihu take yi ba mai cetonta. Ita kuwa Sara ta fitar da ƙarfinta sai jibgar Mom take yi tana zaginta da Yarbanci. Mom tun tana ihu har bakinta ya mutu sai murje-murje take yi. Ta koma daga ita sai underskirt. Da ta miƙe za ta falla da gudu, Yarabawa ta kankaɗe ta, ta ƙara turmushe ta a nan. Ta dawo kiran Tima amma ji kake shiru kamar an shuka dusa. Sai da ta gama jibgarta sannan ta fito ta rufe ƙofar. Ta bar Mom a yashi a cikin jini. Bakinta ya fashe har hancinta sai jini take fitowa. Yarabawa ta maida mopper inda take ta dawo ɗakin Mom tana kwance. Ta kamo fuskar Mom ta zare mata manyan idanuwanta. "Idan yaronki ya dawo kika sake kika faɗa masa na yi miki duka, sai na yi miki uban wanda ya fi wannan." Ta yi ƙwafa, "You will see." Ta ƙara jefar da Mom ji kake tim. Ta yi ficewarta tare da mopper da ta yi wa Mom duka ta yi raga-raga. Hankalin Sara kwance ta sauko downstairs tana waƙe-waƙenta na Yarbawa har da rawarta. Ta shige ɗakinta ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito cikin riga da wando sun matse ta kamar su yage. Ta fito falo ta kunna TV tana kallon ta. Ta kuwa ƙure volume. Allah sarki Tima, ba ma ta san abin da ke faruwa ba a gidan. Ita dai ta ji shiru, yau Mom bata zo ta ce mata ga kalar girkin da za ta yi da rana ba. Jin shirin ya yi yawa ta miƙe bayan ta yi wanka ta yi kwalliyarta cikin riga da wando 'yan Pakistan. Ta zubo gashinta a baya ta yafa mayafinsu. Fitowa ta yi falo ba Mom ba alamar ta sai 'yar Yarabawa ta ƙura volume tana kallon ta. Ko kallo bata ishe ta ba hayewarta upstairs. Knocking ta yi a ƙofar Mom ta ji shiru, hakan ne ya sa ta tura ƙofar a hankali ta shiga ɗakin. Abin da ta gani ya bala'in ɗaga mata hankali. Mom ce kwance shame-shame a tsakar ɗakinta kamar matacciya. Da gudu ta ƙarasa kanta, "Lafiya Mom, me ke damun ki? Baki da lafiya ne?" Mom babu baki sai ido kawai ke faɗawa. Da sauri ta kama ta ta yi toilet da ita. Ruwa masu zafi sosai Tima ta haɗa Mom ta taimaka mata ta rage kayan jikinta ta ce, "Mom, ki yi wanka ki fito toilet ɗin," tare da janyo mata ƙofa. Ta zo ta gyara mata Mom ɗakinta fes ta fiddo mata wata simple gown a six ɗakinta ta ajiye mata kan gado. Da ƙyar Mom ta samu ta yi wanka ko ina jikinta ya yi tsami. Ta fito da ƙyar ta zo ta zauna kan bed. Da sauri Tima ta kawo mata Vaseline ta warce tana hararta ta shafa da ƙyar. "Mom, ga kayan da na fitar da miki." Ta nuna mata gown ɗin. "Kin ci gidanku," Mom ta yi wa Tima da kuwa. "Ke ki saka riga da wando ni ki ɗauko min gown, wato ga tsohuwa ko?" Miƙewa ta yi da ƙarfi ba shiri Mom ta koma ta zauna tare da dafa bayanta. "Wash," ta faɗa. Ƙara miƙewa ta still ta je ta buɗe zip ɗinta. Wasu riga da wando ta ɗauko ta je gaban madubi ta fara sanyawa. Ba shiri Tima ta bar ɗakin. Kicin ta yi ta fara tunanin yau me za ta dafa tun da Mom ba ta gaya mata ba. Kai bara kawai na yi red rice white stew tare da farfesu, Mom za ta ji daɗin shan su tunda ba ta jin daɗi. Tare da zoɓo da pineapple da kayan yaji sai a yanka kankana a ciki. Ta dafa su dukkanta ta gama aikinta. Mom ce ke saukowa daga bene ta ci uban tsuku cikin riga da wando. Ɗuwawun nan sai 60-70 suke yi. Tana shigowa falo ta yi turus ganin Sara a falo tana kallo ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wayar da take yi shine ya matuƙar tayarwa da Mom hankali. Mom ta ƙara kasa kunne tana sauraron ta. "Sweet, sweet mom ɗin Abdul, ashe 'yar iskan mata ce. In gaya maka yau na koya mata shegiya hankali."
Ta sheƙe da dariya. Yanzu ka san taimakon da za ka yi min? Ka zo da yaranka ku yi min gaba da.